Masha Allah, masu sauraro, barkanmu da zagayowa a cikin wannan ɓangare na tattaunawar da muke da wannan bawan Allah. Kuma alhamdulillahi dai ga mun fito daga kashi na 15, za mu shiga kashi na 16. Wannan bawan Allah mun ji yadda ya sake kaiwa wancan babban malami ziyara, kuma dai duk da wancan wato tsohon rabaran, ya ce bayan sun fito daga wannan waje ya tambaye shi akan yanayin yadda aka ce ana so ya shiga da takalmi da kuma yadda aka ba shi kujera. Ya ce wancan tsohon rabaran sai ya gaya masa cewar ai ga dalili, a inda wannan bawan Allah ya ce bai ji daɗi ba. Ya ce daga bisani bayan sun koma gida sai ya cimma waɗancan shugabanni nasa suna ƙoƙarin cewar lalle bisa hikima na wannan bawan Allah ya kamata a ci da shi gaba. Duba da yanayin yadda yake da basira, musamman yadda ya kwantar da wancan rikici da ya nemi ya taso sanadiyar wancan wa'azi da wancan tsohon rabaran ya yi. Ya ce daga bisani ya je an rubuta application na canjin gurin aiki daga church zuwa aikin mission. Ya ce bayan nan kuma sai ya buƙaci wancan bawan Allah malami kuma tsohon fasto ya koma da shi wajen wancan malami. Ya ce ya je masa da goma ta arziki da dami-dami ɗin rake da kuma wato kaji da ya je masa da shi. Ya ce a gaban shi wancan tsohon rabaran ya ma wancan malami tambaya akan wancan amsa da wancan tsohon rabaran ya bashi na cewar wato gwanda ka shiga masallacin da takalmi, saboda idan ka ce za ka cire takalmi akwai wato gumi na ƙafarka wanda takalmin naka ya mafi tsafta. Inda wannan bawan Allah ya ce bai ji daɗi ba, ya kuma yi ma wancan malami tambaya. Ya ce wannan malami bai ji daɗin irin amsan da aka ba wannan bawan Allah ba, duk ko da bai san wane ne ya ba shi wannan amsa ba. A ƙarshe dai ya nuna mashi ba haka ba ne, inda a ƙarshe dai suka rabu, ya kuma nuna mashi wannan wato tagomashi da ya je masa da shi. Ya ce abin da ya burge shi shine yadda shi wannan malami ya ce sai dai magoya bayansa ko mabiya su tafi da wannan kaya saboda su ne aka kawo ma wannan tsaraba. A inda dai suka yi sallama wannan bawan Allah ya tafi. To bayan da ya koma ya ce wancan application da ya rubuta ya cimma an wato sakamako ya fito, kuma ya ce aka tura shi wani wajen daban inda zai je wato ya fara aikin mission. Daga bisani mun je gabar da ya ce fa aiki ya tafi, domin da ya ce a jihohin arewa ba inda ba su je yaɗa bishara ba. Ya kuma ce har ma dai sun bar ƙasa. Ya ce Larabawa ne aka kai shi wajensu, kuma ga Larabci, inda kawai an kai su ne domin a je a koya masu ilimin addinin Musulunci. Wanda a nan ne muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na 15. Yanzu za mu ɗora a shiri na 16. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanka da shigowa cikin wannan shiri a karo na 16.
To, assalamu alaikum dai, barkanmu da warhaka. Ko da yake waɗansu ba su jin daɗin sallaman nan su ce ga fasto yana zabga musu sallama.
To ai ka riga ka ba su uzurin cewar ai a Bible ma akwai sallama ɗin.
Ƙwarai da gaske.
In ban manta ba ka ce a littafin Yahaya ko?
A cikin littafin Yahaya ba, Sura ta 1, Sura ta 2 aya da 26 zuwa 31.
Haka.
Eh, akwai. Mala'iki ya ce da Maryamu, assalamu alaiki yaki zaɓaɓɓiya.
To mun ji dai, kuma muna gabar da ka ce bisa ƙoƙari da kuka yi da kuma jarabawa, wanda a ƙarshe dai sai ya kasance an tarerayewa an tarerayewa sai ya rage saura ku huɗu. Ka ce kuma an zaɓe ku, amma duk da kafin ku tafi akwai ɗaya Da ya riga mu gidan gaskiya.
Mun tafi mu uku.
Yawwa, kun tafi ku uku.
Mun je mun sauka.
Ka ce kun je garin Larabawa. Kuma kai kanka baka san wata ƙasa ba ce.
Mu dai ba a gaya mana wace ƙasa ba ce. Mu dai an dai tafi da mu. Domin mun bar nan da sassafe. Da sassafe muka bar ainihin hedikwata namu. Muka tafi muka je muka kwana a wani guri. A wani gida, daga nan muka ɗauke mu zuwa airport. To a airport ba mu tashi daga airport ba sai misalin irin su ƙarfe 4 na yamma. To mun je mun sauka a wancan ƙasar a airport ɗin kuma duhu yayi.
Duhu yayi.
Duhu ya riga yayi. To inda na ce an kai mu an haɗa mu da shi wannan malami, abin an haɗa mu da masauki, an nuna mana guraren shaƙatawa da sauran abubuwa. Da safe an kai mu a ofis nashi, an yi mana interview, an karɓi takardunmu, an ce da mu kuma ga aji inda za mu zauna. To shine aka haɗa mu da shi wannan malami, Balarabe ne, kuma muna da tafintocin mu Kiristoci masu jin Hausa da masu jin Turanci daga nan Najeriya.
Da masu ma wataƙila jin Larabci.
A'a, waɗancan dai su ne masu jin Larabcin. Waɗannan masu jin Hausa da masu jin Turanci dukkaninmu 'ya'yan baƙar fata ne daga nan. To waɗanda suke jin Larabcin suna jin Hausa ɗin kuma Larabawa ne waɗanda suka yi zama a nan ƙasar.
To.
Kuma suna zuwa suna karantaswa a nan ma, suna zuwa suna karantaswa a waɗansu hedikwatoci
na addinin wato Kirista ɗin.
Eh, shi yasa aka sa musu program ɗin da suna African Service. Ana karantar da haruffan Larabci.
Ka san duba da wannan shiri sunansa Duniya Labari, wataƙila wani mai sauraron zai ce to dama Larabawa akwai Kirista?
Ni na tabbatar da Larabawa akwai Kiristoci da yawa. Ka je ƙasar Cyprus.
Cyprus.
Cyprus. Ƙasa ce ta Kiristoci. In ka je Falasɗinun nan da kake gani, wanda muke ta addu'a kan Falasɗinun nan, Allah ya yanta su. Ko da yake wani zai mamaki.
Eh, akwai kuwa mamaki.
Yawwa, to ni ina addu'a Allah ya yanta ƙasar Falasɗinu. Akwai Kiristoci tari da yawa. Akwai churches na Baptist da aka rusa da yawa, akwai churches na Kiristoci da asibitoci da makarantu na Kiristoci da aka rusa da yawa. Akwai Kiristoci da aka kashe da Musulmai da aka kashe da yawa. Kuma da Musulmi da Kiristoci na Falasɗinu ina godiya sun haɗa kansu.
Gaskiya ne.
Amma Yahudawa da kake ganin su nan daban suke. Mu a fahimtar mu ma ba ma sa su a sahun Kiristoci.
Su Yahudawa.
Yahudawa ba ma sa su a sahun Kiristoci. Suna da gaba da kowa a duniya. Amma idan sun gamu da mu Kiristoci sukan ce mu 'yan uwansu ne. Amma suna da baƙin ciki da mu. Don hakan Yahudawa da kake gani, nakan ce ma ƙasar Isra'ila ba tana yaƙi akan addini ba ne. Ba ruwanta da maganan wai kai Kirista ko kai Musulmi ko kai wace ƙabila, akan ƙabilanci ne. Tana faɗa ne akan ƙabilanci da ƙasa kawai. Kuma ta yi ƙwace ta zauna lafiya. Wannan ina faɗar wannan kalmar ta yiwu ba zai wa wani daɗi ba. Amma ni ina faɗar abin da na fahimta dangane da abin da na je na gano. Abin da na gano ne da idanuna.
To amma daga baya kun iya gane wannan ƙasar wata ƙasa ce?
Abin da yasa nake faɗa kenan yanzu. Abin da yasa ke na faɗa akwai Larabawa a ƙasar Falasɗinu ne muka sauka a nan Tel Aviv.
To Tel Aviv.
Daga nan Tel Aviv ɗin kuma ma akwai inda muka je, kamar mun je waɗansu gurare da aka nuna mana bayan karatun da muka yi. Bayan mun yi waɗannan kwasa-kwasai an koya mana su, na faɗa kada ya zama cokana ga musulmai.
A to kamar me?
Yawwa, gaskiya ne, a gurin ne aka koya mana su waɗansu haruffa. A ce mu ce alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun da sauran iri-irinsu. A gurin ne aka nuna mana waɗansu har aka na koya mana haza sayyara, haza kurra, haza kaza.
Wato kalmomin Larabci.
Eh, kalmomin Larabci. Har aka koya mana waɗansu, kai kwakwalwar ce da abubuwa.
Ai an daɗe.
Abubuwa sun ɗan taɓa kwakwalwar sun tafi, amma akwai wani littafi da ake ce Muɗali'a.
Muɗali'a.
Har aka fara karantar da mu Muɗali'a na koyon harshen Larabci, ina da shi.
To.
A nan guri na akwai wani littafi da aka bamu, ajami ne, Hausa ajami.
To.
Da Hausa ajami ne. Shi ma ya kamata in nuna maka littafin ka gan shi.
Na gan shi.
Na gan shi, eh, sosai kuwa. Ai ka san ni ne idon masu sauraro.
Hausa Ajami ne. To, Hausa Ajami ne wannan littafin.
Eh, ga ma shi nan ai a hoton kamar hoton Balarabe ne, mutum mutum dai gashi nan dai haka.
Yana riƙe da Alƙur'ani a hannunsa.
Haka.
To, ba Alƙur'ani ba ne. Larabci ne tsintsa ga baki ɗayansa, aka rubuta tambayoyi guda 20 na addinin Kirista, Musulmi yana tambaya ga addinin Kirista. Aka kawo ayoyin Bible da ayoyin Alƙur'ani, amma cikin ajami.
A cikin ajami.
Eh, cikin ajami ne aka rubuta shi, aka ba mu mu da za mu zo mu yi aiki a ƙasar Hausa. Ka gan shi.
Wato aikin mission ɗin ka ce sai an shirya.
Ai ba aka to za ka yi yaya? Kai da za ka je cikin musulmai baka san musulunci ba, ka je cikin su?
To.
Gurin muka yi karatu sosai sosai, an karantar da mu, da aka kuma zaɓo mana waɗansu ayoyin Alƙur'ani da muka karanta, wanda a yanzu idan na jawo maka ayoyin sai ka ɗauka cewa ni asali wani shak
Shek ne. Wanda duk a gurin aka koya muku.
Duka a gurin aka koya mana. Duka a gurin aka koya mana.
Bayan kun gama karatun, kamar ka ce kun je wasu ƙasashe a gurin.
Malamin ya karantar da mu sosai sosai. Har ya ba mu nambobin wayar shi ma, amma namban wayar tashi yanzu guda biyu da nake da ita ma ba ta tafiya gaskiya.
Ba ta tafiya.
Ina da su, eh.
Amma da da ka dawo kana samun sa.
Eh, da da na dawo ina samun shi. Da da na dawo ina samun shi. Ina ganin kamar yayi blocking ɗina gaba ɗaya. Da muna gaisa ko a WhatsApp, lokacin na da babbar waya, mukan yi magana da shi ta intanet. To amma akwai dalilai, ni a tunanina waɗannan dalilan ne. To mun ziyarci waɗansu gurare, kamar mun je a tsallake a nan ƙasar Lebanon, akwai wani gari da ake kira Kana.
Kana.
Eh, a ƙasar Galil.
To.
Akwai wani gari da ake kira Baitalam.
Baitalam.
Eh, akwai Nazareth.
To.
Duka an nuna mana, amma yanzu na manta sunayen a zamanance da ake kira sunayen guraren. Amma waɗannan guraren da littafi mai tsarki dama yayi magana a kansu. To mun tashi daga nan mun zo mun dawo ƙasar Egypt.
Egypt.
A ƙasar Egypt mun zo dutsen nan na Sina, wanda ake ce dutsen nan na Tsori Sinin.
Eh, Ɗuri Sinin.
Eh, wanda gurin ma wannan surar ma ta Wattini wa Zaituna ko? An karantar da mu wannan a wannan gurin.
To.
Eh, an karantar da mu.
Kun zo kun yi ziyara a gurin.
Eh, mun zo ziyara wannan dutsen, mun hau sama. Ta hawa ne mai wahala. In baka daure ba kuma baka jajirce ba, ba za ka iya hawa wannan dutse ɗin ba.
Dutsen.
Ba za ka iya ba. Ba za ka iya ba.
To.
Eh, mun hau wannan dutse, mun je an nunnuna mana gurare, har da gurin da Annabi Musa ya zo ya ɗaga da sandansa ya buga ruwa, idanuwan ruwaye guda 12 ya fita. Haka Bible ya karantar da mu. Lokacin da ya fito da Isra'ilawa daga cikin Masar, suka zo suna neman ruwa, aka buga, Musa ya buga dutse da sanda, ruwa ya bulbulo.
Ya bulbulo.
Eh, suka ɗiba suka sha suka biya bukatu. To mun zo wannan guri an nuna mana, sa'annan muka kamo hanya muka shigo cikin, aka nuna mana abin nan, makabartoci na annabawa da aka karkashe aka bibbinne. Aka nuna mana kabarin Annabi Zakariya, aka nuna mana kabarin Annabi Yahaya da kabarin Annabi Ishaya. Wato to a fassara Ishaya da aka yi mana dai an ce da mu shine Shu'aibu.
To.
To wala Allah haka ne, wala Allah ba haka ba ne. Kamar yadda aka yi mana fassarar Enoch, aka ce da mu shine Idris.
To.
Ɗa ga ko jika ga ko ɗa ga Annabi Adamu idan ya rabu biyu. Aka nuna mana kaburbura na su waɗansu annabawa dai daga ciki su Elisha ne, su Ezra ne, su Nehemiya da sauransu.
Duk kun je kun yi ziyara.
Duk an nuna mana waɗansu makabartoci na waɗansu manya-manyan mutane. To daga nan mun zo an nuna mana wani guri, da aka zo da mu daidai wata mararraba. Sai aka ce da mu wannan mararrabar za ta shiga cikin ƙasar Saudi Arabia ne zuwa Madina.
To.
Wannan hanyar ta nufi Jordan ne. Aka ce aka kama Gwamrata, Saddum da Gwamra.
To.
Gwamrata inda aka halakar da mutanen Lutu. Muka ga ruwan, muka ɗebi ruwan, ruwan ba shi da daɗi.
Bai da daɗi.
Ba shi da daɗi. Ba shi da daɗi.
To.
Gara ma ni in sa kanwa a bakina, tafi min daɗi. Ni a yadda na ji Test na bakina.
Yadda ka ji ruwan.
Kuma an ba mu sirrin wannan ruwan, aka ce in dai har kana da ciwo a jikinka kamar ƙuraje, in ka shiga zai warke.
To.
To eh, kuma mun je mun shiga cikin ruwan. Mun shiga Mun ɗiba mun zuzzuba wa jikunanmu sosai.
Kun yi wanka ma?
Kuma lakar gurin an ba mu labari an ce ko kifi babu a cikin ruwan nan. Kuma an gaya mana ko tsuntsaye ba sa shan ruwan saboda ba shi da daɗi.
To.
To muka zo wani guri da ake ce wai Wadin Nakali.
Gidan dabino.
To.
Akwai dabinai da yawa a gurin. Muka zo muka ɗebi dabinai, muka ɗebi dabinai, muka ɗebi. In ma mutum ka yi zari sai ka kasa ɗauka.
Ya ɗiban ku. Musamman tunda abu ne wanda a ƙarshe in za ka dawo a jirgi za ka dawo.
Eh. Eh, to a gun ne muka je muka ci dabino, muka yi zarin cin dabino da wani irin gurasa. In gaya maka ciki ya ruɗe.
Ciki ya ruɗe.
Eh, su malam baƙar fata mun samu abin da wata irin gurasa dai yiwu ci kawai dai gashi nan. Ciki ya ruɗe.
To.
Ana zaune ana motsi kaɗan sai dai ka zagaya bayi kawai.
To.
Sai dai ka zagaya bayi, motsi kaɗan ka zagaya bayi. To ina ganin kamar guraren da muka ziyarta akwai dama wanda ba zan iya mention ɗinsa ba saboda waɗansu sunayen cikin Larabci ne.
Eh, cikin Larabci.
Akwai wani ƙauye ma da muka je, Tarshal Baharu.
Tarshar Baharu.
Eh, ana wai kiran wai gurin da wai menene, irin ambaliya na teku wai. Irin ambaliyar ruwa suna gefen
Ambaliya, eh. Teku ne a gurin kenan.
Eh.
To.
Aka je aka nuna mana wani tsohon church ne a gurin. Ya daɗe. Tsohon church ne amma yashi ya shanye shi, sai dai hasumiyoyinsa ne.
To. A gurin.
Kusan an ce wannan hasumiyoyin kusan shekara 700 suna a haka.
To.
Eh, wannan tsohon church da waɗansu gurare da yawa.
Na tarihi.
Eh, na tarihi da aka nuna mana. To da ya taƙaice a wannan gurin dai kada in ja da nisa mun gama. Aka ba mu wannan certificate da ka gani.
Na ga wannan certificate. Na gani.
Eh. To muka kamo hanya muka dawo, shikenan fa sai Sai muka shiga bishara.
Kuka dawo Najeriya. To, wa'azi ta
Wa'azi ta ko'ina kawai. Wa'azi ta ko'ina kawai. Idan muka zo muka yi wa'azi, muka yi wa'azi, muna da lasifikokinmu. Kuma muna yin sanarwa da cewa za mu je gari kaza ne, sai mu gaya masu mai garin.
To.
In sarki ne, in dagaci ne, in hakimi ne, in ma wane ne a garin dai, za mu sanar da 'yan sanda a gurin cewa za mu je wa'azi, sai mu tafi da bidiyo namu da majigi wanda muke nuna.
Za ku sa ku haska.
Eh, mu haska. Mu haska fim, wani mun je ma wa'azi muke yi. A yi waƙoƙi, a nuna wa'azi abin nan majigi. Wani gurin mun je mu yi wa'azi. To a gurin wa'azin kusan ni ne ta ƙadari fa.
A wajen wa'azin.
Don ni ne kusan jagaba. Domin na fi su fahimta. Sauran waɗancan mutanen guda biyu da muka je da su, dama mun huɗu ne. Ɗayan ya zo ya rasu. Ɗayan ma Bahaushe ne, ba ma guje ne zalla daga wata jiha daga nan.
Shi wanda ya rasu.
Shi wanda ya rasu. To amma su waɗancan sauran biyun ƙabilu ne daban-daban, kowa da yaren shi.
To.
Don haka ba su da fahimtar da nake da ita. Amma zaƙaƙurai ne ƙwarai da gaske.
Kuma musamman kaga wataƙila cikin Hausa kuka fi zuwa.
Suna da fahimtar yaren Hausa, suna da kuma juriya, kuma suna da sanyin zuciya, ba su da ɓacin rai duk abin da za ka yi musu.
To.
To don haka sai tafiyar mu da su sai ta zama ɗaya, duk da ni mai zafi ne. Ina da zafin rai. Ina da zafin rai ƙwarai da gaske. Ina da zafin rai, ba ƙaramin zafin rai nake da shi ba.
In ka zo wajen wa'azin.
To amma ko a wace irin mu'amala idan ta kai mun ita a baibai, to ina iya nuna maka gagaban. Ko riga kamar riga ce nake. In ka sa baibai zan ce da kai a'a, gagaban riga. To haka nake. To in na kuma zo wa'azi,
Haka.
da yaren Hausa ne zan yi tsintsa kuma cikin ƙasashen Hausa. Domin ba a ba mu daman tafiya wani guri ba, a cikin ƙasar Hausa ne ake son mu yi wa'azin.
A nan ƙasar Hausa.
A ƙasar Hausa ake so mu yi wa'azin. To kuma akwai babban fasto, babban reverend wanda ya donate, yana support namu.
To. Ya sadaukar da kansa.
Ya sadaukar da kuɗin shi. Na fi su fahimtar ayoyin Alƙur'anin.
Da aka koya muku.
Eh, na fi su fahimtar hadisan, da kuma ina da ƙwaƙwalwa ta cramming, ta riƙe abu. Wanda ko a yanzu da nake sauraron rediyo Dala, akwai shirye-shirye da kuke yi da ƙarfe 6 na safe, akwai malamin da kuke sawa.
Malam wato marigayi dakta.
Yawwa, akwai shirye-shirye, akwai shirin da kuke da ƙarfe 7 na yamma zuwa 8.
Haka.
To ina sauraron malaman nan, yawancin karatuttukan da nake sauraro ina jin su, akwai kalmomin da nakan riƙe. Kuma akwai kalmomin da akwai malaman da akan sa wa'azuzzukan su, in na ji sai in rufe rediyon ko in canza tasha kawai, saboda wa'azin su gaba ɗaya baragada ne. Ni ba na son in ji wa'azi da suka wani. Ba na so.
Haka.
Mun samu musulman da suka shiga addinin Kiristanci da yawa ta tsarin wannan wa'azin namu. Akwai musulman da na samu wanda ina alfahari da su, mutum 21.
Mutum 21.
Wanda a cikin so ba fa su kenan ba.
Wanda kake alfahari da su ne.
Amma wanda nake alfahari da su a yanzu mutum 21. Ina alfahari da su.
Wanda kai ne sanadiyar da ya sa suka fahimci addinin Kirista.
Akwai hotunan su a nan. Ga hotunan su nan.
Na ga hotuna na mutane da yawa.
Yawwa, to mutum a lokacin da aka yi naɗa su suka zamanto fastoci. An muka yi wannan hoton da su. Bayan Suna fastoci ne yanzu.
Sun ma zama fastoci.
Fastoci ne su.
Kuma musulmai ne.
Musulmai ne asalinsu.
Wa'azinka ne da kuka je kuka yi ya janyo su.
Eh. To mutum 21 ɗin nan duk ta hannuna, ta dalili na, ni ne na ba su pastors recommendation letter. Aka ɗauke su suka yi karatu, waɗansu su sun yi graduation sun gama, suna aiki a churches. Waɗansu su suna aikin EMS a yanzu haka ɗin nan.
To.
Eh, daga cikinsu akwai wanda na samu labari ɗaya kidnappers sun kashe shi. Ɗaya mota ta taka shi.
A cikin mutum 21 nan.
A cikin A cikin mutum 21 ɗin nan. Na sami waɗannan mutum biyu na da tabbacin rasuwarsu. Amma sauran suna nan garau.
Suna kuma aikinsu.
Suna nan kuma suna aiki. Kuma wanda da a ce suna kusa da ni za su tabbatar da abin da nake faɗa ɗin nan.
To amma watakila sai mai sauraro ya ce tun da kila da girmansu ba yara ba ne kamar yadda kai lokacin kana ƙarami.
Ba yara ba ne.
Eh, to amma kuɗi aka ba su ne?
Ba ko sisi. Wa'azi ne za a yi da ayar da ka yarda da ita ta Alƙur'ani. Za a karanta maka, a fassara maka.
Kuma kuna zuwa, tunda an ce ka san mu muna yara. Afuwan da abin da zan faɗa. Muna yara mukan ji kakanninmu suna cewa mission ɓadda musulmi. Kukan je musu kuma a sigar Kirista ɗin ne ko a sigar musulmi?
Ai wani ma wa'azin da za mu je muna ce crusade, sai mun buga poster ma. Mun aika an rabar, za mu yi taro a guri kaza na Kiristoci.
To, don haka a Kiristoci kuke zuwa musu.
Kowa ya san cewa mu Kiristoci ne ƙwarai da gaske. Har waɗansu ma za su yi mamaki su ce waɗannan Kiristoci Hausawa kuma. To ba sa fita. A guri ɗaya kifaye rijiya ne.
Shi yasa za su yi mamaki.
A matsayinmu na Kiristoci ne, fastoci, za mu je mu yi wa'azi, mu gaya musu gashi mun zo muku da Bible. Can na gaya ma ko wata hikima da mukan yi da ba wa'azi muke yi ba. Mukan tafi da kayan tallafi ne. Ba ma nuna kanmu cewa mu Kiristoci ne ko mun zo mu maganar Kiristanci ba. Mukan kai muku kayayyaki ne, gashi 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 gashi, a tallafa wa jama'a a ba su.
Haka.
To wannan da muka koyi wannan wa'azi a cikin musulmi, mun koyi ɗabi'o'i na musulunci. Mun koyi an koya mana yadda ya kamata ka tunkari musulmi kai tsaye.
An koya muku.
Ba wai kai tsaye ma za ka je ka ce da musulmi ni Kirista ne na zo in yi maka wa'azin musulunci ba ne, ai wa'azin Kiristanci ba ne. In kai wannan baka nemi zaman lafiya da shi ba.
To ya za ka yi masa?
A'a, ka za ku zo dai ku kafa mimbarinku na wa'azi. In kun yi wa'azinku daga cikin littafi mai tsarki za ku ja hankalin mutane ne, kuma in kun ja hankalin mutane akai ma za ka ce ma to ai gashi ma, kuma ni na mamaki ma ga ayoyin Alƙur'ani sun yi daidai da na Bible ɗin ma.
Haka.
Akwai ayoyin da za ka gansu suna yi magana daidai da abin da littafi mai tsarki Bible ɗin ya karantar da mu. Sannan za ka ga wata ayar Alƙur'ani da aka karantar da mu, musamman da aka zazzaɓo mana waɗansu, za ka ga suna yin daidai ko kuma suna darjanta Isa Almasihu ma fiye ma da Bible ɗin ma.
Haka.
Sai mu ji daɗi, don haka sai mu gaya ma mutane cewa wannan ayoyin na Alƙur'ani suna magana akan Isa Almasihu ne. Ta wannan mukan yi convincing ɗin waɗansu. Amma ni idan mutum ya zo gare ni ya ce zai zama Kirista, nakan mai tambaya dalili. In ya nuna mini cewa ayoyin Alƙur'anin da na karanta mai da ayoyin Bible ya sa zai zama Kirista, nakan karɓe shi in yadda.
To.
Eh, amma in ya har ya gaya mini cewa yana da wata matsala, to ni nakan gaya mishi cewa in matsalar ka ta yaye za ka koma.
Kamar matsala kila ta rashin kuɗi ko wani abu.
Ta rashin kuɗi ko rashin abinci ko rashin sutura ko wani damuwa dai. Idan ta yaye maka to za ka koma.
Don haka ba za ka karɓe shi a haka.
Ba na karɓarsa kai tsaye. In kuma yaro ne ya zo ya ce zai tuba, kamar mun je gari wa'azi muka yi wa'azi, ya zo ya ce ya tuba, nakan ce da shi to mukan ba shi kalmar tuba ɗin. Amma take yanke nakan ce a je a zo min da iyayen shi su ba ni tabbaci. In sun yarda in karɓe shi idan yaro ne. In ba su yarda ba su karɓi tafi da abinsa.
Kuma su waɗancan Turawa wanda suka mai da kai su kaga ba su yi haka ba.
To ai a'a, su ai yunƙurin su da suka yi. Wato kaji akwai wani abu ne waɗanda kowanne da irin tactics nashi, kowa yana da pattern nashi. A kowane irin aiki ma, ko a aikin ku na jarida nan, kowa yana da pattern nashi.
Haka.
To haka aikin bisharar nan yake. Haka aikin bishara yake.
Haka kai ta yi dai.
Su Turawan daga can suna da nasu goal da suke so su cimma. Mu muna da goal da muke so mu cimma.
Wanda aka koyar da ku.
Eh, amma kuma akwai abin da har yanzu sai can gaba ne zan iya gaya maka wani abu da ni na fahimta waɗanda ba kowane Kirista ma ya fahimci wannan abin ba.